Bismillahir Rahmanir Rahim. Babban Yaya, kashi na 34. Lamari fa ya yi musu tsanani don ciwukan su abban su Hajara sai lalacewa suke, yayin da Umma ba ruwanta, rayuwa take free abinta a gidanmu. Kwanaki na tafiya haka rayuwar na juyawa, waɗanda dama ba su shuka kairan ba bare su samu sassaucin ta. Tun dare nake ji na ba ni da lafiya, amma na basar ga Anta Hajara da Al'amin sai tambaya ta suke, na ce musu ba komai. Misalin 2 muna shirya dining ciwon ya mun yawa. Dakatawa ne a wurin da nake ina cije baki. Al'amin ne ya ƙaraso da gudu. Na sannu, kawo in kai ni, kawo in kai ni. Mamakin maganar yaron nake na kamar wata sa'arsa shi antin ma ba zai iya ce mun ba. Karɓar kwanon ya aje a dining, ya zo ya wuce ni da gudu. Tana ɗaura alwala ya shigo da gudu. Mama, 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 Nana za ta yi kuka, daina ɗaura ɗan kwalin ta, daina ɗaura ɗan kwalin ta, ta yo waje da gudu. Ni na san dama ba ta lafiya, ta ce kalau take, a wannan taurin kan dai ba za ta daina shi ba. Duk tana faɗar hakan ne kamin ta ƙaraso inda nake. Bata kula ba, ta wuce ɗaki ta ɗauko akwatin da ta haɗa ta fito falon. Babana, je kaka ce Murtala ya juya min mota yanzu. Da gudu ya fita, bai ji nisa ba ya je bakin gate ya kai saƙon sako ya kai saƙon ya shi ya juyo shi ya a motar ya dawo da aka aje mana namu motocin. Tallafo ni tai zuwa motar ba tare da ta faɗa wa kowa ba. Muka wuce asibiti har da Al'amin. Bamu jima da zuwa ba na haihu ɗa namiji. Anti Hajara tsabar murna kuka ta fashe da shi, ji take kamar ita ce ta haihu. Ana ba ta jaririn ta rungume shi, ta ɗau wayar ta kira nambar sa video call. Ba jimawa ya ɗaga. Ganin tana kuka ya tashi zaune daga kan kujerar da yake kishingiɗe. Lafiya kike kuka? Ka kalli kafaɗa ta mana, na ƙara samun baby boy. Da sauri ya miƙe tsaye. Alhamdulillah, ya Nana? Nutsuna Nana tana lafiya, yanzu ma zan shiga wurinta. Please ka taho mu murna tare. Yanzu ma kuwa kwantar da hankalinki, zan biya ko nawa ne na taho a yau ɗin nan. Yauwa Habibi, sai ka zo. Ta kashe wayar tana goge hawayen fuskarta. Wata nurse sai ta zo wajenta da gudu. Madam, ba mu ga mai haihuwar. Madam, ba mu ga mai haihuwar ba. Wani irin juju ta ji a cikinta, a cikin kanta tana wa nurse kallon ban fahimta ba. Ita ma ta gane, ta maimaita. Mun gyara wadda ta haifi wannan ɗan har wani little boy ya shiga, amma yanzu ba mu gansu ba, ita da ɗan saurayin yaron. Wani dam ta ji a kirjinta. Na shiga uku ne Hajara, a nan ɗin ma bin mu ake. Cikin tashin hankali ta kira Baffa ta faɗa masa. Tsabar ya ruɗe bai faɗa ma kowa ba. Ya taho asibitin shi ɗaya. Ganin yadda ta ruɗe tana zufa ya sa shi tausaya mata. Ita ma sai da ta gan shi sannan ta fashe da kuka. Wai Abba, waɗannan mutanen me suke nema ne a wajenmu? Ajiyar zuciya yake yi. Shiru Hajaratu, haka kullum suka haka suka gada ke za mu sa a yi abin da ya fi haka. To Abba, ba a tausayinta da ɗanyen jiki, ko wanka babu a ɗauki, ko wanka babu a ɗauke ta ga Al'amin ma tare aka kwashe su. Ki kwantar da hankalinki, babu abin da za su iya manana, sai dai in ta ga za a cutar da Habibu ne za ta yi komai. Wayyo Baffa, ni wai a ba su kuɗin mana su bar yaron nan ya huta. To Hajara, ya zabi wannan ce kaddarar su ita da ɗan. Taso mu je gida da wannan a masa wanka. Kallon yaron tai. Allah ya baka haƙuri ɗana, bata shayar da kai ba, bata shayar da na farko ba. Allah ka taimake mu. Kukanta ne ya karyar wa Abba Baffa gwiwa. Da ƙarya lallaba ta suka tafi. Yayin da hukumar asibiti suna fita, 'yan sanda suka mata tsinke. Dan Habib kan su karasa gida ta kira shi, yana bariki, amma ya tura musu hukuma da dan sun yi sakaci, su ma likitar da ta karɓi haihuwar ita da aka damƙa, amma ya bincike bata san komai ba. Sai da abin ya kai Habib ya zo da kansa dan ya gane an shirya komai ne sanda take zuwa awo, dan a asibitin take awon dama. Da bincike ya bincike ne aka gane ma'aikatan da aka ɗiba sabbi a cikinsu ne aka turo masu musu aiki, kuma a yanzu sabbin babu, mutum uku kenan. Dama haɗin baki ne sosai. Asibitin ya shiga cikin tashin hankali don ko adres ɗin ma ma'aikatan ƙarya ne. Abin ya ɗagawa masu asibitin hankali. Dan Habib ya gama bincikensa bai bar asibitin ba sai dare. Su ma suna isa gida aka ganta da jariri. Mamaki aka shiga yi. A falo ta zauna ɗauke da dan ana magana ta rushe da kuka. Ba su shigo tare da Baffa ba, ya wuce wajen Alhaji Baffa. Ganin yadda take kuka ya sa anti Mama ta zauna kusa da ita, ta mika hannu ta karɓi jaririn. Hajara, na sana ce ta haihu, me yake faruwa? To da ganki ke ɗaya, tana ina ita din? Ƙara sautin kukanta tai. Antin Mama, masu bakwanta sun ɗauke min ita tare da Al'amin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajara, dama wannan abun bai ƙare ba. Ya ilahi, ya ilahi alamina, ka kawo ma wannan yarinya ɗauki. Tana ƙara shewa murya tana rawa ita ma. Mama kam ƙala bata ce ba, ta san wannan al'amarin ran yarinyar ake nema.
Baffa da Alhaji Baffa ne suka shigo da Iyo tana kuka. Kankace mai zance ya kara gidan nan. Aka yo wajen su mama don jin ba'asi. Suna nan Habib ya shigo ya zayyana musu abin da ya faru, amma ya samu hoton ɗaya daga cikin su kwarce ta bashi, amma ba wanda ya sani. Su ma nuna musu yayi. Nan aka shiga turawa ko Allah zai sa wani ya ganta. Ba ma baya ma ya mazan da suka shaka suka yi abin ya fara kai su bango. Umman su Hajara ce take kuka. Wallahi kar ku yadda ku je har asibiti ku ciwa waccan mutumin mutunci, zai faɗa muku inda take, na san ya sani. Kallon ta Hajara ta. Umma, yanzu sun zare shi a cikin su, bai san komai ba, kawai dai muna musu addu'a Allah ya kuɓutar da su. Amin, kowa ya amsa. Nan aka yi jigum. Shigar dare babban yaya ya zo ya iske tashin hankali, ya jijjiga iya jijjiga, amma ya daure ganin ɗansa. Anta Hajara ta fi shi shiga damu, ta fi shi jigata da tashin hankali, dole ya koma lallashin ta. Ga jariri ta hana kowa ɗauka madara kawai take ba, ɗauka mai madara kawai take. Shi ma yaron da yake mai haƙuri ne bai yi kuka ba. Washe gari tun farar safiya Habib ya fice dan ba ma su haɗu ba. Duk inda ya san zai samu wannan yarinya ya je, amma an ce masa ba su daɗe da zama ba a garin, dama kuma sun tashi. Yamma Lisa kira nambar sa, yana ɗagawa ya ce, "Yaya, ina son ganin ka." Nan ya bashi kwatance. Ba jimawa sai gashi a wurin. Abinci yasa aka kawo masa, ya tura masa. Ci mu yi magana yaya. Kallon ban fahimta ba ya masa. "Please yaya," ya faɗa yana haɗa hannayensa. Ba musu ya ci wajen rabin abincin, sannan ya sha ruwa da lemu. Sannan ya sha ruwa lemu kuwa ko arzikin kallo bai samu ba. Kallon sa yana goge bakinsa. "Ina jin ka, any information?" Ka faɗa ya ɗaga. "No information, kawai dama dan ka zo ka ci abinci ne yasa na kira ka, dan na san Anta Hajara ba ta da nutsuwar da lallaba ka ci abinci." Wata uwar harara ya zuba masa ya miƙe, ko kala bai ce masa ba ya fita. A waje a bakin mota ya tsaya yana murmushi, sannan ya buɗe ya shiga ya fige ta ya bar wurin. Mun bayan sa da kallo ya, "Am sorry yaya, ba zan iya bari yunwa ta kassara ka ba kamar batanta na wancan lokacin." Yana gama faɗar haka ya miƙe ya fita. Shi ma wani ƙaramin gida nan kan hanya ya faka ya shiga. Gidan sabo ne ba kowa, kuma wani ɗaki ya buɗe ya shiga na urori da abubuwan buƙata, sai AC da fanka. Wata ce zaune kan kujera an ɗaure ta tam kamar goro, ga baki a liƙe. Hararar ta yi sannan ya murmushi. "Kin ɗauka za ki ɓoye min ne da kike saka wannan abin kulle fuskar? Ai bari ki ji, da a haka ma kike yawon ki, kila ba lallai ma na gane ki ba, amma kin rufe fuska kuma kina kallo na, in dago kuma ki maza ki kwayance. Tunda na ga haka a unguwar da kika fara zama na gane ki, na ƙyale ki ne kawai don na tabbatar ke ce, shi yasa na ci gaba da neman ki a duk inda aka sanar da ni kina zuwa." Kanta take kadawa saboda wahala da wannan dauran yake bata, har fitsari sai da ta yi a wurin. Ga kujerar ba mai laushi bace, ƙarfe ne ma. Shi ma kaɗa mata kan yayi. "Kin yarda zaki faɗa min ina take na kunce ki?" Da hanzari tana gumi ta fara kaɗa kai. "Good girl," ya faɗa yana matsowa inda take. Yana ɗaye gam ɗin bakinta ta ce, "Tana Algeria." Algeria? Da mamaki yake kallonta. "Algeria kuma?" "Eh, can suka kai ta. Sun yi haka ne don su canza, don sun san ba za a yi tunanin a can ba." "Kin tabbata?" "Na tabbata wallahi, har ƙaramin yaron yana can tare da ita." Kur ya faɗa yana miƙewa. "Ka kunce ni mana dan Allah, ina da mama ba ta da lafiya, na san tana can tana jira na." Juyowa ya watsa mata mari har biyu, cikin fushi ya fara magana. "A ma kina da imani kika yarda aka haɗa kai da ke aka raba uwar da ta haihu take da ɗanta ita, kin san ya za ta ji?" Kuka ta fashe da shi. "Wallahi dole aka min, a nan ƙasar ban san kowa ba. Daga can Gane aka ba wa ƙanin mahaifiyata da ke riƙe da ni kuɗi, nan ya ba su ni aka kawo ni nan, aka nema min aiki tare da wasu biyu. Da fari ba a faɗa min me zan yi ba, sai daga baya. Farko na naki shine suka je suka zo da mamana da ba ta da lafiya, suka ce in ban yi abin da suka ce ba za su kashe ni. Ni ban ma taɓa komai ba, na ban taɓa komai ba na mugunta. Na dai buɗe musu ƙofar emergency wadda ba kowa ke shigowa ba, sun fita da ita ta nan, ban ma san ina za su kai ta ba." A wajen ɗayar na tana waya. Ni ma girgiza kan shi yayi. "Wow, amma kun yi ƙoƙari, sai dai sun ɗebo ruwan dafa kansu. Zan sake ki amma da sharaɗin za mu yi aiki tare, za ki ci gaba da magana da su har ki san wani waje take." "Na yarda," ta yi saurin faɗa don burinta kawai ya kwance ta. Ba musu kuwa ya kwance ta. Da sauri ta miƙe tana murza hannunta da kafafunta. "Amma kai soja ne ko?" Saurin kallon ta yi. Ta yi aka yi kika sani? "Saboda su ne farkon marasa imani, za su yi abu sun san da azaba amma za su murje su yi kamar normal abu suka yi." Yar dariya ya. "Madalla, to ta ina za mu fara?" Ɗan jimte, ban wayata da ka ƙwace mana. Jakarta ya janyo ya miƙa mata, ta karɓa. Ji ta karɓa Ta ɗauko wayar da hanzari ta fara kiran wata namba. Ana ɗagawa ta ce, "Mama, ya kike?" "Lafiya lau Ummi, baki dawo ba yau?" "Zan dawo mama, aiki ne ya min yawa. Kin sha maganin ki?" "Eh, na sha." "To sai na dawo, duk wanda ya kwankwasa ƙofa kar ki buɗe, ki yi kamar bacci kike." "To Ummi, amma dai lafiya kike ko?" "Lafiya nake mama, sai na dawo din." Kashe wayar tai tana ajiyar zuciya, sannan ta kalle shi. "Allah ya taimake ka. Da na ji mama ba lafiya, ko zaka kashe ni ba zan taimaka maka ba." Hannu ya ɗaga mata. "Aikin jita lauko, maganin ta ma maganin ma ni na je na bata." "Wawuya kawai, kina bata magani daban, ciwo daban. Maman lau take, damuwa ce ta mata yawa. Ki faɗa min me ke damunta." Sauran kallonsa ta, "Ka je gidan namu? Ka je gidan namu yaushe? A ina ma ka san gidan namu?" Hararar ta, "Ki ban amsar tambaya ta malama." "To ai haka binciken lafiyar ta ya nuna ciwon zuciya ke damunta." "Eh, na ji gwajin lafiya ya nuna tana da ciwon zuciya, amma ai ba na shan magani ba ne, na samun kwanciyar hankali ne. To me ya faru da ita da ta kasa mantawa?" Dan jimtai tana zama a kujerar da ya daure ta. "Ni kaina ban san me ke damunta ba, kawai dai na san cewar abba na ya mutu ta hanyar cin guba." Kallon ta, "To ya zaki ce baki san me ke damunta ba bayan ga gaskiyar abin da ke damunta nan kin faɗa yanzu? Da yaushe ya mutu? Wata 9 kenan, ko ta kaba bata gama ba aka kawo mu nan." Wani dan murmushi, "A hakika kenan shi ma babanki su suka kashe shi, dan sun ce suna buƙatar ki, shi kuma ya ce bai yarda ba, dan ke mata ce ba namiji ba, ba namiji ba ko?" Tashi tai tana masa kallon tsoro. "Ta ya aka yi ka sani?" Hular hannunsa ya ajiye yana murza yatsu. "Duk maganar da kike mai amsa kike yi, ai ko ma yaya ne dai Allah ya ji kansa ya kuma bi masa haƙƙinsa. Ita kuma ki ƙoƙarin kwantar mata da hankali, ba wai kina danna mata ƙwaya ba." Dan murmushi ta yi, "Alright, bari na kira na ji halin da suke ciki." Ta daga wayar ta kara a kunne. Tunda na buɗe ido na ina kallon sama, na tabbatar ba a asibiti nake ba. Cikin tsamin jiki na samu na yunkura na tashi zaune. Idanuwa na ne suka yi arba da Al'amin da ke yashe a ƙasa yana bacci. Sakowa ne daga kan gado da nake ciki, cije leɓe na ne na tako inda yake da sauri na ɗago shi don na zata baya numfashi. Fuskarsa na ga ta yi jajir, ga jini gefen bakinsa. Tun kamin aje ko ina na saso a hannun suwa miki kenan, su suka ɗauke shi don rashin imani. Dan murmushi ne ina shafa kansa. "Wato kayi gadon taurin rai da taurin kai kenan, shi yasa aka ɗauke ka." Maganar da na yi a fili ita ta sa ya buɗe ido, saurin rungume ne. "Nana, ina jaririn? Na ce su mai da ni wajen blos shine suka duke ni." Shafa kansa na shiga yi. "Ka kwantar da hankalinka, muddin ina numfashi zaka rayu da dan uwanka, ko da ni ba zan rayu da shi ba." Kada kai ya ƙara lafewa a jikina. Muna haka aka turo ƙofar aka shigo. Wasu mutane ne sun kai su 10, kowa yana gani, kowa ka gani kaga babban mutum, amma a riga a zucikan ba girma, an sheke shi gun son abin duniya. Gas ne a bayan su suka shigo da kujerun nan aka buɗe musu, kowa ya zauna suna kallon mu. Ni ma a tsaitsaye nake bin su da kallo, dan na lura ba mutunci ne da su ba ko daga yanayin kallon da suke mana. Ɗaya daga cikin su ne yayi wa wani gas alama, nan ya nufo kanmu gadan-gadan, ya kawo hannu zai taɓa ni. Na daka masa tsawa cikin juya murya kamar gardi na ce, "Kana taɓa ɗayan mu zaka mutu." Da sauri ya janye hannunsa yana matsawa baya. Kallon agogon nasa ya ce, "Sa ka ji me take cewa?" "Na ji mana, sai aka ya ƙarya take, aljana ce ita. Dalla kwato mana ɗan, shine burin mu ba ita ba." Zazzara ido na fara gabansa, zazzara ido ya fara gabansa ina faɗuwa, amma ba yanda ya iya, haka ya kuma kawo hannu. Kallonsa ne kawai. Ashe 'ya'ya biyar mata biyu da uwa, ashe 'ya'ya biyar mata biyu da uwa da uba ba za su mutu lokaci ɗaya ba. Wani rugugi ya ji a zuciyarsa, ya maza ya ja baya. "Allah ya baki haƙuri, ai dangi na kika lissafo duka suna su ne rayuwata, dan Allah kar su mutu." "To ka cewa oganninka su faɗi me suke so da mu kamin tabar kanka ta shafi kowa, ta shafi kowa." A tsorace ya kalle su. "Dan Allah sa ku faɗi me kuke so a wurinta, ko ma tsira da ranmu, dama an faɗa muku ƙaya ce ita." Dan murmushi suka yi suna tunanin komai zai zo musu da sauƙi. Wata takarda suka wullo ta faɗo a gabana. Ɗauka ne na fara dubawa, sannan na wulla musu nima. "Ba za a sa hannun ba, ku yi abin da za ku yi. Daga cikin ku akwai wanda tunda suka zauna ƙala bai ce ba, shine ya fi hasala. Ku harbe min ita, ku ɗauko min yaran." Yaron ya dangwala mana da yatsansa. Wancan dai bai zo ba dan ya tsorata da gaske. Kusan makashi akwai tsoron mutu. Kun san makashi akwai tsoron mutuwa. Ina a wurin wasu uku suka karaso suka damƙe shi, amma abin mamaki sun kasa ɓamɓare hannayensa a jikina. Gashi kuma kamar mai bacci. To fa ni ma ɗin Ai sai abin ya bani tsoro, kuma ganin yadda ake ƙoƙarin jan shi ya ƙi janyuwa, sai suka miƙe tsaye don abin da ban mamaki. Wani irin ihu ya watsar da ƙartin ya miƙe tsaye yana zara ido. Ni ma baya na ja baya yayin da su ma suke ja baya idan ba su san me zai je ya zo ba. Cikin murya wadda kana ji ka san ba Al'amin ba ne ya fara magana, "Ba za a sa hannu ba, ku yi yadda za ku yi." Ya buga ihu ya kansu nan kowa ya watse. Sun an tunkari ƙofa ta kulle kanta, a nan aka watse a ɗakin. Ga windo da ƙarfe, ba za a iya ratsa shi ba. Ni kaina gefe na ja na makure, yau na ga abin da ya fi ƙarfi na. Ina Al'amin ya kwaso aljanu kuma a cikin ɗakin ya ruɗe kowa, sai ihu suke. In ka yarda ya riƙe ma hannu ko ya shafa ka, sai ka ji kamar wuta ce take take ƙona ka. Cikin 'yan sakanni ya ruɗe manyan alhazai, sai kwakwazo suke suna ihu. Duk ga alamun kuna nan a jikinsu. Ihu suke suka ci gaba da yi suna zagaye ɗakin. "Ku yi haƙuri, ba za mu kuma ba." "To ina dukiyarku da kuke nema ta haram ko kuma kuka tara mai ita ne?" Suna iface ifacen su suna faɗin, "Mun yi kuskure, ku yi haƙuri." "Ba wani kuskure, kuna sane kuma iya tsawon lokacin nan ni nake gadin dukiyar. Yau kun kai ni bango ne. Na sa ɗaya mutuwar ɓarin jiki, na ƙona ɗaya, shi kuma na ƙona ɗaya, kama ɗayansa a wutar ya ƙone shi da tawagarsa. Saura ku kuma za ku ƙone fiye da su." Fashewa suka yi da kuka, ni kuma na fashe da dariya. Ban sani ba dan wallahi dole ka dara muddin kaga yadda manyan mutane ke barin hawaye. Nufar su yayi gadan-gadan nan suka ƙara tsagewa da kuka. "Mun tuba, mun tuba, ranka ya daɗe, aljani ba za mu kuma sa maka ido ba, ba za mu kuma sa maka ido ko baki a wannan al'amarin ba. Wallahi za mu maida su gida a yau ba sai gobe ba. Ba mu yara gobe ba, ba yara ba mu bi ta kansu ba. Dukiyar mun gode Allah da ya ba mu ita." Dakatawa yayin da yake, "To maza in ga alama kun bar zancen nan." Rarrafe mai maganar ya matsa ya jawo takardar ya shiga ya gata yana turawa a bakinsa. Ganin ta mai yawa ya turawa na kusa da shi a baki. "Ka gani ko yallaɓai, aljanin mun cinye ma, dan Allah ku yi haƙuri." "Ba zan haƙura ba sai na kun saka ku a cikin jirgi sannan sai na kun saka su a cikin jirgi sannan zan bar ku, ko kuma yanzu na bayyana a siffata ta gaskiya." Rihi suka fara rigirgin ɗaukar waya suna danna kira. Ba jimawa suka kashe. "Mun faɗa za a kai su yanzu, dan Allah a mana afuwa." Sharaf Al'amin ya zube a wurin. Da sauri na matsa ina jawo shi jikina. Mutumin ɗazu ne ya cire hular kansa yana fifita hannunsa da wuyansa, sannan ya ce wa yaran nasu, "Ku fitar mana da waɗannan gayyar tsiyar dan wallahi da na san haka ce za ta kasance da tuni na hakura da kuɗin nan. Kalli yanzu yadda muka kokko ne, komai za mu ce wa matanmu? Gaskiya dai mun ji kunya." Tsawa aka daka ɗakin nan, ƙofa ta nemi yin kaɗan, mu kuma aka kawo kwaso mu kamar kayan wanki aka watsa mu a wani jirgin da dai mutane, amma ɗaiɗai, mutane ba yawa, sai kallon mu ake dan ana ganin mu an ga baki. A nan suka bar mu suka tafi. Su ma ɗin dai sun ƙone ɗin sun samu ladan gadi. Suna hanyar komawa gida jan wayar guard ɗin ɗaya ta yi ƙara. Ganin mai kiran ya ɗaga yana ɓoye dariya ya ce, "Hello nurse." Ita ma da sauri ta ce, "Ya kuwa sun muku abin da kuke so?" Da yake shi ɗaya ne sai ya kwashe da dariya. "Ina fa suka mana, mun ci ubanmu dai, ashe aljanu ne waɗannan mutanen. Wallahi ki yi hankali ke ma dan duk mun ƙone jiki. Yanzu haka mun kai su cikin jirgi zuwa nan ƙasar. Allah ya rufe asiri, amma mun sha wuya a hannunsu." Yar dariya ta, "Ban gane wuya ba." A harzuƙe ba ta amsa dan yana jin dariyar da take. Ban sani ba, ki dai ta kanki." Ya kashe wayarsa. Da handsfree ta sa, kallon juna suka yi ita da Habib dan shi ma ya ji komai. "To yanzu ya za a yi? Ba a san wani jirgi ba ne. Kawai ka faɗa wa yayanka, tunda shi ya san ma'aikata da yawa, sai ya tambaya wani jirgi ne zai sauka daga daren nan daga Algeria." "Haka ne, bari na kira sa." To wayar sai ya ɗauka ya kira shi. Yana zaune riƙe da jariri a hannunsa sai ga kiran Habib da ba zai ɗauka ba. Antajira ta ce, "Haba kai kuwa, dan ya sa ka ci abinci ne ba za ka ƙara ɗaukar kiransa ba? Ka sani ko ya samu wani bayani ne akan su?" Ɗauka ya sa maganar a fili. "Hello bro, please I'm sorry da abin da na maka. Dan Allah ka tambaya ka ji wani jirgi ne zai sauka a daren nan daga Algeria." A daƙile ce, "Okay." Ya kashe ya kira wajen mutum 10 sannan ya samu aka ce masa akwai mai sauka a Abuja zuwa ƙarfe 2 na dare. Kiran sai ya faɗa masa da shi da wanda nurse ɗin suka fito nan kuma aka tsaya jimamin ta ya za a tafi Abuja yanzu. Ƙara kallon Habib ta kira shi ka ce masa ya sama maka jirgin Abuja emergency, ko nawa zaka biya? Kallon rainin hankali ya mata. "Ko nawa zan biya? To shi ma ɗansa jirage uku gare shi." Zaro ido ta, "I'm sorry, ashe abin yana da yawa, shi yasa waɗancan mutanen suka ruɗe da yawa su ma." Kiransa ya kuma yi, "Bro, za na Abuja, ka nema min kujera mana." Kai ya dafe Habib.
Please bro. Okay, 10 minutes. Kashewa ya kira Abdullah, dan kaninsa na aiki a airport ne, an samu ya kira ya faɗa masa, amma yayi sauri, minti 45 ne ya rage. A nan suka rabu da Nas, ta nufi gida, shi kuma ya wuce airport din.